Sai suka yalwata musu sani tsakanin fahimtar Ummu Salma da kuma fahimtar da Aisha. Sai suka ce, sai Imam Abu Hanifa sai ya ce ba laifi ga wanda zai layya ya yi aski, ya yanke farcensa, ba komai, layyarsa ta yi, ba abin da zai tauye wa ladan layyarsa. Kun ji wannan? Sai kuma Imam Malik da kuma Imam Shafi su suka tafi akan cewa makaruhi ne idan mutum yana da dabbar layyarsa yi aski ko yanke farce, makaruhi ne a 10 Zulhajji a farko. To kuma abin da aka ce makaruhi a shari'a, in an ce wannan makaruhi ne, idan ka aikata shi ba za a ce kai laifi ba, bai da hukunci a shari'a. Saboda kun ga kenan imamai guda uku kusan layinsu ɗaya, tunda dai makaruhi ne, dan kai ba za a ce kai laifi ba, iya ka makaruhi ne. Imam Ahmad shine kadai ya tafi akan cewa haramun ne wanda yake da layyarsa ya yi aski ko yanke farce, wannan haramun ne. Dogaransa da hadisin Musalma. Kun ji wannan? Ai mata arba, kowa ga inda ya fahimci hadisin. To shikenan, sai malamai, malaman fiqh kuma irin Mukhtasar al-Khalil sai suka ɗora mu akan abin da kuma za mu tsaya a kansa. Allah sa ka mutu alkhairi. Mai Mukhtasar Khalil sai ya ce wa tarkul halqi wa qalamin limudahin ashar dhul hijja. Shikenan, hukuncin shikenan. Sai ya ɗora ba akan mandubanci, ya ce an so barin aski ko barin yanke farce a goman ƙarshe. A ƙarshe kenan mun samu riga, an so ga wanda zai layya, an so ya bar yanke farce, ya bar aski, wannan babu mandubanci. Saboda haka kenan ƙofa buɗe take ga wanda Allah ya bashi ikon zai layya, kuma ɗaya ga wata ya kama na Zulhajji, in ya so kada ya aski, kada ya yanke farcensa, in ya so ya aski, ya yanke farcensa, ba komai. Kun ji da karatun yake. Saboda haka mu Malikawa da mu tafi akan makaruhi ne, amma an ka aikata ko babu wani. Haka mace, wa'inda ƙa'ida mace in za ta yi gyaran kai ko za ta kitso, sai gashi ya zube. Saboda haka babu laifi mace wacce za ta yi layya, take da abin layyarta a ƙasa, ta yi kitsanta, ta gyara gashinta, babu laifi ko da gashin ya zuba. Dinin la yusr, addinin Allah sauƙi ne da shi. Wasu haka yan uwa, wannan gaba ta bikin dama na yi sun tattauna akan wannan maudu'i na goma farko. To saboda haka idan Allah ya kai mu 1 ga wata, yan uwa, a dage da aiki na alkhairi akan wanda muke kai.
Akan wanda muke mu ƙara, zan samu ne mu ɗauki azumi har zuwa 10, wanda za mu je sallah idi mu dawo. A dinga sada zumunci a wannan kwanaki 10, mu yawaita salatin annabi a wannan kwanaki 10, mu yawaita zikirin Allah a wannan kwanaki 10, mu yawaita karatun Alƙur'ani. Shine Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya daga gare shi, ya ishe mu koyi da halayensa a ɓangaren karatun Alƙur'ani. Kowa ya sani wannan, kowa ya sani Maulana Shehu Ibrahim a sati sau biyu yake sauka, yi tilawa, ya zo yi takara. Bayan ya takara da azahar ko da safe ko da azahar, amma da dare tilawa yake. Ya fara ran Asabar, ya gama ran Juma'a. Haka ne ko? To wannan ya ishe mu. Yanzu irin wannan idan 10 ya zo, dama ya same suna cin karatun Qur'ani mai sai ya tafi ya ba su. Haka ne ko? Tunda wanda suka rashi Ibrahim ne suke gaya mana cewa yayin da jama'a suka zo wajen Maulana Shehu Ibrahim suka cika, kuma lokacin karatunsa ya yi, to sai ya ce da direbansa ya zo zai kashe ruwa, sai ya hau mota ya ta zagaya garin Kaulahan nan yana karatunsa a cikin mota har sai ya gama wannan takarar ta wannan ranar, sai ya dawo, sai ya dawo da shi, sai ya dawo ci gaba da ganawa da mutane, dan kada wannan takarar ta wuce masa. In dare ya yi kuma, su wanda suka rashe Ibrahim sai gaya mana, in dare ya yi jama'a an cika kuma lokacin tilawarsa ya yi, sai a ga ya tashi daga nan inda jama'a suke, ya shiga cikin ɗaki nan ga babbar da ɗakin sa, sai ya ja ƙofa, sai ya rufe, sai dai kawai a ji tilawa, kuma yana da suka ce yana da saurin baki, sai dai kawai a ji na ta Qur'ani yake karanta, sai ya gama sai ya fito ya ci gaba da gana. To wannan irin kulawa da Maulana Shehu Ibrahim yake da Alƙur'ani, to ya kamata mu ma mu koyi da shi, mu koyi da shi wajen karatun Alƙur'ani. Da mu yake cewa wanda ja'alna kitabal karim karamati ila liqa'ika. Allah ka sanya karama Alƙur'ani, hadda Alƙur'ani ta zama karama ta zuwa gare ka. Gashi kuwa wanda ya saka karama da yara ƙanana suna cewa Ƙur'ani ko kana Tijjaniya ko kana balle shi ne, amma dai a zamanin nan yanzu karatun Ƙur'ani Allah ya sauwaƙe shi. To ya kamata dage ƙwarai da gaske a wannan wata kwanaki 10, mu mai da hankali wajen wato hidimtawa daidai gwargwadon ikonmu, kuma da ɗora iyali su ma akan wannan. Kuma masu girma, a jawabin da aka bani na mintunan da aka sa a minti 30, alhamdulillah kusan sun zo ƙarshe, kuma amma alhamdulillah na ga har yanzu mai maudu'i na gaba bai ƙaraso ba, wanda shi ma gaba ce mai muhimmanci, amma dai muna dako insha Allah, Allah zai iso mana shi insha Allah. To za a ɗan ɗora a kai mata ya sa ko tunda ba ko ina ba ne, sai dai abin da ya samu ko a ɗan ɗora a kai. Idan ban manta ba, wancan shekarar akwai wata gaba da na tsaya a lokaci ban ƙarasa ba, a gurguje muka tsaya a Arfa, muka tsaya Arfa. To sai ko in amfani da wannan dama in cika shi mana maudu'in wancan shekara ga wanda muka yi zan cewa na ɗauko tun daga harama, tun daga harama, kai tun daga ma sallama daga gida na ɗauko.
Cewa in za ka tafi aikin haji, abin da ake so, duk bashin da ake bin ka rubuta. Ka rubuta, ka ba da sallau, ka nemi afuwa, ta yiwu ka je ko ba za ka dawo. Na tun daga nan ba, lalle wanda zai tafi aikin haji ya rubuta, saboda bai sani ba zai je ko ba zai dawo. Tun daga nan muka fara har sai da muka zo Arfa. Ina jin jifa ne ba mu je ba, yadda ake. To yan uwa, daga za mu tayi daga nan zuwa abin da ya samu shi ma dan mu cika shi, dan baro ma ba za mu kai ba. To daga Arfa, idan rana ta faɗi, tana faɗi, wani lamarin Allah. In rana ta faɗi ba a so kai magariba a nan, sai dai ka tafi Muzdalifa. Da rana ta faɗi, kuna gani ba za ku sallah, sai dai a Muzdalifa. To a nan ne za a kawo motoci, dan yanzu zancen motoci ake. Za a zo a ɗebi mutane, a ɗebi mutane har zuwa Muzdalifa. A daren ko 10n dare ne ko 11 ne da za ka yi, to a lokacin ake so ka yi magariba, ka yi isha'i. Ta halatta a lokacin. Eh, duba ka a lokacin. Saboda haka za a yi ku a motoci a tafi. A je ko a zube ku a baku. Sai za ka sha mamaki irin wannan wajen. Wajen ne kuma za a je ku shi kenan. Duk duniyan nan a nan wajen, wannan filin, za ka yi mamakin wannan wuri. Ni da zo aka ajiye mu, ce da wannan filin, na ga jama'ar da muka baro ma tukun. 'Yan Kano ba, ba zancen ai ba, 'yan Kano kawai da muka baro, aka zo aka ce iya nan wajen. Aka ce kuma duk duniya nan za su zo. Ya mamaki. Kuma haka aka yi. Duk ƙasashen nan suka zo, wallahi wajen nan sai Allah ya yalwata wajen nan, kowa sai ke zauna ya samu. Amma da za ka zo ka ga wajen haka yadda yake, za ka yi mamaki a ce miliyan 3 ko za su zauna. Kuma nan wajen sunansa ƙara kukanka. Wato idan baka zo baka ɗau guzuri na abinci ba daga can Arfa ba, don ka zo nan babu abinci. Yasa a wajen bita muke gaya wa kowa ya guzurin abinci a Arfa. Wajen Arfa ana ba da abinci, to kai guzurin abinci. Dan an je nan wajen to ba kowa da babu. Kuma daga nan sabewa za a yi tafi jifa. Kuma haka za a kwanta a ƙasa. Allah sa ka to tabarma, shimfiɗa ka kwanta. Kuma ba abin da ake so a yi illa kawai a kwanta a huta a bacci. Ba abin da ake so ba. In kai sallah azhar, in kai magariba da isha'i, ƙasar shikenan, ba wani zikiri, ba wata sallah, ba wata nafila, ba wani karatun Qur'ani, ba abin da ake so kawai a wajen ka huta ka bacci. Ita ce ibada. Ita ce ibada. Haka ko sarkin waye zo nan, haka zai nan inda ka kwanta, haka shi ma zai kwanta. Kowane sarki ne, da kowane gwamna ne, kowane shugaban ƙasa ne, a nan dandaren ƙasa haka nan zai zauna. A nan ne za ka yi babu wani babba sai Allah. Haka za ka zauna. Haka za a zauna, ibada ce, haka ce ibada, haka Allah ya so. To shine zuwan da muka yi, na so a ce mai salati yana tuna masa inda ba. A nan Allah ya kai mu tare da shi a yau shekarar, tare da shi muka yi wannan shekara. To an so waɗanda mata ne su soma gaba ta cikin dare su yi gaba, saboda su jifan cikin dare za su iya. Da wayanda suke jagororin mata su ma za su tafiya, da raunana su ma za su yi gaba. Ko biyun dare ne, abin da ake so dama ka zo ka zauna ka huta ko yaya ne, to ka wajibi, to wannan zaman wajibi ne. Idan baka wannan zaman ba, ko yaya ne, to sai ka yi yanka dan ka bar wajibanci. To yasa ko da raunana ne aka kawo su, to su zo wajen a mota, ko da ba za su iya saukowa ba, Su wajen a mota, a basu a cikin mota a ciki su zauna su yi jin iya lokacin da suka samu, awa 1 biyu ne, sai a gaba da su. To an sauke wajibi. To daga nan, amma masu ƙarfi wannan kowa ya zauna, maza kowa ya zauna har sai an yi sallah asuba. An yi sallah asuba kuma a nan ne kuma za a ɗauka a tafi zuwa jifa jamratul Aqaba. Eh, jamratul Aqaba, jifa babban shi ɗan ke. To a nan wajen idan baka samu ka ci abinci ba, to a nan wajen za ka yi wa aya zaki da matafiya ce, tafiya ce, daga nan za ka saɓe. Tafiya ce, wato in ka misalta mutum ma sai ka gama ba haka ba. Kuma a gaba za ta ba mota ta an san motar sun tafi sun baku abin da ya tafi ƙafa. To a nan ɗin za ka tsinci tsakuyoyi guda bakwai, ko a nan wato Muzdalifa, ko kuma a kan hanya ana tafiya, tsakuyoyi guda bakwai su ake jifa da su. Yayin da ka je za su Aqaba, za ka tadda ita, ita ce ta farko za ka tadda ita. Za ka yi jifa sau bakwai, kana bismillah Allahu akbar ka jefa, bismillah Allahu akbar ka jefa har sau bakwai, ya daki wannan garin ya faɗo ciki. In ya daki garin nan ya faɗo waje, to banda ita. To yasa ake so ka ɗebi sama da bakwai, dan ko da za a samu kuskure, dan ba a so ka ɗiba kuma a nan wajen wanda aka jefa ya faɗo, ba a so a nan wajen, ba a ɗiba na nan wajen da ma riga an jefe shi a gama da wannan tsakuwa. Saboda sai ka ɗebi tsakuwa sama da bakwai, saboda ko da an samu akasi bai shiga ba ya faɗo waje, to banda ita sai ka haka kenan ba za ka yi. Idan ka jefa shida to bai ba, sai bakwai. In ka jefa sama da bakwai kuma ka yi lagau, ba a san lagau. Idan ka watsa ga baki ɗaya bai yi ba, sunansa ɗaya wannan, sunansa ɗaya. To idan ka gama to ba za a yi ba addu'a, ba addu'a ta mata. Don a gama ba a yi addu'a. Kana gama to kawai sai ka dawo, sai a koma Mina. Nan ne za a kwana 3 a Mina ko kwana 2. Shine man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Idan za ka kwana 2 to baka da laifi. Wa man ta'akhkhara, wanda zai uku kuma shi ma fala ithma alayhi, amma liman ittaqa. Shine malamai, malam bita da suna ta zuwa suna ba suka ce ai su wannan aya in ba ka san ma wannan abin da ake taka ba, ashe Allah ya sani in ba mai tsoron Allah ba wanda mai kai kwana 3. Sai mai tsoron Allah. Domin me? A lokacin idan aka yi kwana 3 nan, a lokacin wasu suke bata hajjinsu. Liman ittaqa ɗin kenan. Sai mai tsoron Allah ya bata hajjin. Me yasa kuwa? Akwai marasa kirki. Saboda shemomi daga san ba kowa da an yi kwana 2 an tafi. Sai ka shiga ka aikata ba za ka da mace, ba wanda ya san ba wanda ya san. Sannan kuma ga takarun da suke zuwa dama su bata haji, har tambaya su hajjin wai nawa Alhaji nawa ke bata haji? Ke tambayar kansu. Shi sa ce liman ittaqa. Wanda zai kwana 3 sai wancan tsoron Allah. To bayan ka kun dawo Mina, duk salon da ake ƙasar ake, duk salon da ake ƙasar ake, sai wanda ba musu ƙasar kuma magariba da asuba. Kuma idan kai ƙasar nan wanda ke zo ka zauna kawai. Eh, ba wani nafila. Baka abin shi ba wani nafila. Da ba sauƙi aka baka yi. Shikenan kawai sai washe gari sai a tafi. Wato ranar farko dama da safe ake jifa, an gane ko? Da mun aka ba da safe ake, da safe lokacin walha. Amma rana ta biyu to kuma sai bayan zawali.
Sai bayan zawali, shi ne bayan 12. To yasa tafiyar da za ka yi daga Mina zuwa jifa aƙalla ana yin awa 2 ana tafiya. Awa 2 ana tafiya. Na lissafa awa 2 za ka tafi. To yasa idan ka taho 10:30, to insha Allah za ka zo 12:30. Sai ka je ai daidai zawali ke. To shi yasa mun tayi towa sai mun to 11:30 ko 11 ko 12, to dai sai ka to kafin ka zo lokacin sai ka yi zuwa. Ba a jifan wannan kwanaki ukun nan da safe, sai bayan zawali. Shi ma sai ka ɗebo tsakuwa guda uku, za ka jefi guda uku ne. Guda nawa za ka ɗebo kenan? 21 ko? Bakwai bakwai sau uku, 21 za ka ɗebo. Amma sai ka ɗebo sama da 21, saboda ko da a samu akasi. Ko a lissafin ka ma ka je ka yi lissafi ba daidai ba. To ka ɗebo mana da yawa. To in ka zo, za ka jifa uku. Dama na ga mutum Akaba ba, an ka jefe ta ba za a yi addu'a ba. A gane ko? Sai akwai sugura, akwai wusɗa. To su ma za a jefe su. Bakwai bakwai. An gane ko? Bakwai bakwai. Haka za ka yi. Haka washe gari ma za ka zo ka sake jifa. To idan kai jifa biyu, wannan ka yi tafiya Makka, ka je ka ɗawa ifada. Kuma kana so ka sake zama da kwana uku, to ba laifi. Shi ma ka je ka jifa. Shi ne ayyamu tashrik, bayan ka ginin nama, kwanakan jifa. To daga nan sai kuma tawaful ifada. Idan ka gama jifa kwana uku nan, idan ka dawo Mina, to an baka dama za ka yi aski. To idan ka yi warware, ka yi wa tahalluli sugura kenan, tahalluli ƙarami, wanda komai za ka iya yi banda wato saduwa da iyali. Shi wanda sai ka yi tahalluli babba sannan za ka sadu iyali. Amma kuma za ka yi farcenka, za ka yi sa kayanka na gida. Da duk wani tafiyar da ake ba da kayan gida ba ake tafiya, da harami ake tafiya. Jifa ne. Yayin da kai jifa na uku, na kwana uku, to shine aka baka dama idan ka dawo Mina, shikenan za ka iya cire kayanka, sa kayanka na gida, sa hularka, shikenan kuma ka je ka yi aski, ka kuma yanka farcenka, duk za ka yi. To daga nan kuma shine aka baka dama kuma za ka je ka yi tawaful ifada. Idan ka ifada to shine ka yi tahalluli akbar. Komai an halatta maka wanda da aka haramta maka. Ya fahimta? Daga nan idan mutum ya tawaful ifada, to shine ba abin da ya rage masa wanda ya kasance shi tamattu'i yayi. An gane ko? Ana masa sa'ayi na aikin haji. Saboda ai tamattu'in da ya tamattu'i ne, sa'ayin umara yayi. Sa'ayin umara yayi. Saboda haka akwai sa'ayin aikin haji a kansa. Saboda haka wanda ya zo ya kuma tawaful ifada, tawaful ifada, to su kuma sai ya yi sa'ayi. Sai ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wannan sa'ayinsa na aikin haji. To shi aikin haji ya cika. Bayan ya tawaful ifada, zai zo ya sallah raka'a biyu a Maqam Ibrahim, sannan ya tafi sa'ayi. Ya gama kuma shikenan sai ya koma masauki, sai dai dinga zuwa kuma yana ibada. Abin da yake sa kawai shine tawaful wada'i. Tawaful wada'i, tawaful bankwana. Yawwa, tawaful bankwana sunna ne. Saboda haka ana son za ka tawaful wada'i ya zamana kana yin sa to sai tafiya. Da yasa ake sanarwa cewa idan za ku tashi da daren nan, to kamar bayan isha'i, kan misali ƙarfe 3 za ku tafi, to bayan isha'i sai mutum ya je Makka ya tawaful wada'i. Idan kuma jirgi ya zama an ce to ai ban da sai washe gari, to ka sake dawowa dai, ka sake tawaful wada'i. An gane ko?
Ɗin nan da zaman ka 'yan awanni ne tafiya, sai ka zo ka ɗaura wada'i, kai ban kwana kenan, sai kuma a taho Kano. To yan uwa, wannan shine a gurguje kusan ƙarshen aikin haji a taƙaice, wanda duk ya je ana son ya zo da waɗannan abubuwa har zuwa kan tawaful wada'i. An so a yi guziri, a sayayya, a kawo wa mutanen gida. Yana da kyau, abu ne mai kyau a yi wannan. Muna zaton kusan lokaci ya ko? To a ƙarshe muna wa juna fatan alkhairi, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, da kuskure kuma Allah ya mana afuwa. Ba za mu gushe ba, muna godiya ga jagororin na masallaci, Suleiman, dukkanin jagororin wannan masallaci, Allah saka da alkhairi, da kuma wannan gidauniya ta Sheikh Abdullahi Mai Masallaci da ɗauki gabarar gudanar da wannan lakcoci, wanda wato kusan ko da yaushe wannan lakca tana tuna mana irin gudunmuwar da Alhaji Mubarak ya bayar a lokacinsa a wannan masallaci, wanda kowa sanin kansa ya san wannan masallaci shine masallaci guda ɗaya tilo a Kano a lokaci, wanda kaɗai shi an ce ka zawiya, to babu aka tunanin wace zawiya ba ce, ka san wannan ce, ka san wannan ce, an ce maka zawiya to wannan ce. To Allah saka mu da alkhairi. Kuma dama inna la yudi'u ajral muhsinina. Yau ga iyali, yan uwa, ya'ya sun taso wajen hidimtawa da gudanarwa da abubuwan da suka bari aka ci gaba da shi. Allah saka da alkhairi. Dama muna addu'a kuma Allah ya sa mu daga cikin waɗanda Allah yake cewa cikin Alƙur'ani, "Walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim." Allah ka sanya mu daga cikin wanda Allah yake cewa wanda suka yi imani, zuriyarsu ta bi su akan abin da suke kai, to Allah zai riskar da su darajar iyayensu ko da ba su kai, aikinsu bai kai na iyayen nasu ba. To Allah ya sa mana da cikin, ko da aikin bai kai na iyayenmu ba, to Allah ka riskar da mu aikin da iyayenmu suka yi, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.